Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yan uwa, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan channel na Arewa Teach mai albarka. Kuma yau shine bidiyo na farko da zamu fara yi akan wato AB Player Lite. So AB Player Lite application ne mai matuƙar amfani, musamman ga wanda suke da sha'awar editing na bidiyo ko kuma editing na wasu abubuwan da suke da alaƙa da irin wannan. Misali, editing na voice note wanda za ka mai da shi bidiyo da wasu abubuwa makamantan wannan. Ga wanda ya kasance suna tare da mu a tutorial da muke yi na KineMaster, so za su ga muna amfani da wani abu da ake kira green screen. Green screen shine zai baka damar da za ka yi cropping ko kuma ka cire background na wani bidiyo ka maye gurbinsa da wani bidiyo. So majority, musamman ga green screen na wato audio, akan yin amfani da AB Player wajen ƙirƙirarsa. So wannan ya bamu dama ko kuma ya taimaka muka ga ya dace muyi bidiyo akan shi AB Player ɗin, wanda insha Allahu za mu na gabatar da bidiyo jifa-jifa akan shi AB Player kamar yadda muke yi akan KineMaster da kuma File Explorer. So da farko AB Player yana da abubuwa na ban mamaki, musamman wanda suke da alaƙa da saututtuka da wasu abubuwa makamantan wannan. Kuma dalilin da ya sa muka kawo shi, a kwanakin baya mun fara yin tutorial a kan yadda ake haɗa wato audio ko kuma ake mai da audio ya koma bidiyo. Shine wanda muke amfani da KineMaster da green screen. So mun samu tambayoyi a shafinmu na Facebook kan akwai buƙatar mu koyi ko kuma mu yi bayanin yadda ake haɗa irin wannan abubuwan. Da yake sau tari mukan yi amfani da wato green screen ne, sai mu canja shi ya zama bidiyo, mu sa murya, mu yi merging ɗinsu. So ta hanyar amfani da AB Player za ka iya ƙirƙiran bidiyon waƙa, wato ba tare da ka yi amfani da green screen ba. To gaskiya ba zan iya taƙaita bayani akan AB Player ba. Kusan zan iya cewa za mu yi tutorial ne, wato duk inda tunaninmu ya kai za mu yi tutorial a kai, ta yanda hakan zai bamu dama da za mu faɗaɗa bidiyo ko kuma mu faɗaɗa shi bayani akan AB Player ɗin. Kasancewan idan mun ce za mu yi specific akan abin da za mu yi, zai zama cewa mun bambanta bayanan namu. So AB Player akwai su da yawa mabambanta. Akwai wanda aka yi modifying, akwai wanda ba a yi modifying ba. So daga ciki gaskiya kusan zan iya cewa alfanun da wanda aka yi modifying suke da shi, asalin AB Player bai da wannan alfanun. Kasancewan in an yi modifying ɗin shi zai baka dama da za ka iya adjusting ko kuma ka yi adding na wasu abubuwa wanda asalin AB Player bai da wannan damar da zai baka ka yi adding na wasu abubuwa wanda kaman bari in nuna mana samfurin su kawai. Da farko za mu buɗe AB Player kamar gashi a nan, wannan abin da nake taɓawa za mu taɓa shi, wanda zai buɗe mana cikinsa. In ya buɗe mana cikin shi za mu ga da yake na fara aiki da shi, ba nan ne home page ɗinsa ba. Asalin home page da zai nuna mana, home page ɗin zai zama kamar yadda muke gani a nan wajen, wanda zai taimaka ko kuma zai bamu damar da za mu ga dukkan wasu audio na cikin wayarmu. So kuma za mu iya selecting misali audio ko wasu abubuwa wanda su ma in muna so za mu iya mai da su bidiyon. So daga nan wajen za ka yi selecting, wato bayan ka gama ganin lambobi, okay sorry, ka gama ganin waƙoƙi ko audio da suke kan wayanka. So daga nan za ka yi selecting na wato waƙa ko kuma bidiyo, ai sorry, ko audio da kake so ka canza shi zuwa bidiyo, wanda za ka maida, za ka samu shi kamar equalizer da za ta na bearing a kan shi wannan audio ko kuma wato recording ɗin da kai. So yanzu a nan akwai waƙoƙi ko kuma akwai, sorry, audio wanda nake so na sawa equalizer kamar wannan. Bayan na yi selecting ɗin shi, zan zo daga nan zan yi selecting wannan, zan taɓa visualizer. So in ka taɓa visualizer zai kawo ka nan wajen.
Kusan wannan ina yin shi ne domin na nuna mana muhimmanci da ita wannan AB Player take da ita, wanda yanzu ba gundaren aikin za mu yi ba. Mun zo mu ne domin gabatar da shi wannan AB Player ɗin da kuma yadda za ka ko kuma yadda za ka ɗauko ta da kuma yadda za ka installing ɗinta akan wayanka. Idan alabashi idan ko daga baya za mu dinga gabatar da bidiyo kamar yadda muka faɗa a farko. So AB Player tana da tsarurruka daban-daban na equalizer wanda za ka iya sawa muryarka ko kuma za ka iya sawa bidiyon, wato waƙanka, kamar da ita bidiyo ba tare da ganin hoto ko wani abu makamancin haka ba. Sannan kana da damar da za ka iya canza kalan equalizer da kake so daga wacce zuwa wannan. Idan kun lura, za ku ga wannan equalizer tana da bambanci da waccar equalizer da muka sa a farko na hoton wanda take tare da hoto, wanda ita ma wannan muna da sha'awa za mu iya sa mata hoto kuma za mu iya barin ta haka. Sannan kamar yadda muke ganin bidiyon yana motsi kamar haka, wato yana tafiya tare da sauti, motsin abu yana tafiya tare da kawai dai equalizer, kamar yadda sautin yake amsawa haka za mu ga equalizer tana motsi. So wannan yana ɗaya daga cikin amfanin equalizer, wanda za mu ga cewan kusan yanzu mutane sun ɗan fara canza tsarurrukan yadda suke aiki a YouTube. Wani zai yi waƙa saboda bai da kuɗin da zai yi shooting na bidiyon ta, zai iya zuwa ya yi maida ita bidiyo sai ya sa ta. Sannan za mu yi amfani da irin wannan equalizer wajen sawa bidiyon namu rubutu ko wani abu makamancin haka. For example, idan muna da sha'awar mu canja hoto, wato ya zama cewa a background na wannan, kamar yadda muke gani, za mu iya canja hoton sai mu sa hoton wani abu wanda muke da sha'awa ko wani abu makamancin haka. Kamar yadda muka sa wancan equalizer na farko wanda yake da hoton wata mace. So AB Player gaskiya kamar yadda na faɗa ba za mu iya taƙaita jawabi ko kuma taƙaita magana a kanta a bidiyo ɗaya ba. Abu ne wanda yake da faɗin da za mu iya yin bidiyo sama da guda 10. Wannan bidiyon muna fatan ya zama kamar sharar fage ko kuma ya zama wato tushe na fahimtar menene AB Player da kuma yanayin yadda take aiki. So za mu yi ƙoƙari insha Allahu za mu ba da link na AB Player a description na wannan bidiyon, wanda idan kuna da sha'awar ɗaukowa official AB Player, za ku iya zuwa Play Store, za ku rubuta AB Player kamar yadda yake a nan. AB Player, in mun yi searching za mu ganta, ko da yake za mu gan suna da yawa. To amma dai gaskiya wannan AB Player normal ba ta kai wannan AB Player Lite functioning ba, saboda ita AB Player Lite ɗin tana ba wa mutum damar da zai yi exporting abubuwa daga kan memorinsa zuwa ita AB Player ɗin. A taƙaice dai gaskiya wannan ya kamata a ce mutum ya yi aiki da ita saboda ta fi normal AB Player functioning. Shi ya sa muka ce za mu ba da link ɗinta wajen comment da kuma wajen description na wannan bidiyon. So kasancewar kar ya zama mun ja lokaci, ina ga za mu bar labarin AB Player a nan wajen. Alabashi insha Allahu duk lokacin da za mu yi bidiyo za mu fara gabatar da yadda za ka yi buɗe ta da kuma yadda za ka fara aiki da ita AB Player ɗin, wanda tana da matuƙar sauƙi. Cikin ƙanƙanin lokaci za ka fahimci dukkan yadda za ka yi aiki da ita da kuma saite-saite wanda suke da alaƙa da sa hotuna da wasu abubuwa da kuma canza background ya zama green screen kamar yadda muka faɗa a farkon wato wannan bidiyon. So za mu dakata a nan. Muna fatan idan ya kasance wannan shine bidiyo na farko a wannan channel namu na Arewa Teach, muna roƙonka da ka yi subscribing na channel ɗinmu domin ba mu ƙwarin gwiwa wajen gabatar da bidiyo ire-iren waɗannan masu alaƙa da ilmantarwa da faɗakarwa. Kada a manta, idan akwai abin da ba fahimta ba za a iya mana tambaya a comment box. Sannan ga wanda suke shafinmu na Facebook kuma su ma za su iya mana tambaya a shafin namu na Facebook, wanda in Allah ya ƙaddara muna da ilimi ko sani akan abun za mu yi ƙoƙarin amsawa. Kada a manta a kasance da Arewa Teach a kowane lokaci, sai mun haɗu a wani tutorial insha Allah.